Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wasu kishiyoyin juna sun ba wa hammata iska a ƙoƙarinsu na shiga gidan gaba na motar mijinsu, har ta kai an shaƙe uwar gida ta faɗi sumammiya. Akwai yiwuwar za a iya samun tafiyar wahainiya kan shari'a Abdul-Jabbar Nasir Kabara, domin kwa lauyansa ya ɓullo da wata sabuwa, sai ku kasance da mu a cikin shirin. Komai girman gona akwai kunya ƙarshe, matashin nan da ya yi yunƙurin yin garkuwa da aminin mahaifinsa ya shiga hannu. Ita ma dai wata mata ta buƙaci kotu ta raba aurensu da mijinta saboda ya gudu ban ɗaki a lokacin da ɓarayi suka shiga gidansu da talatinin dare. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai shirin zai fara ne daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiola, inda a gurfanar da wata amarya da uwar gida a gaban kotun, inda ake tuhumar amarya da zargin zage gwanjin da Allah ya mata akan uwar gidanta da kuma zargin cin zarafi. Tun da fari dai ana zargin uwar gida sun dambata a lokacin da aka kawo mota domin kai uwar gida unguwa. Nan ne fa amarya ta zo ta tada kwakwazo kan cewar ita ce fa sabon jini kuma ita mai gida ke ji da ita. Da haka babu batun ɗaukar uwar gida a wannan mota a kai ta unguwa. To tafi tafi dai ana faɗin faɗa har ta kai ita amarya ta shaƙi uwar gida tare da shaƙe ta da mahaifinta har ta kai uwar gida ta faɗi sumammiya. Lamarin da ya sanya bayan ta farfaɗo daga gadon asibiti an ba ta kulawa ta garzaya charge office ɗin 'yan sanda. Daga nan ne kuma tafe-tafe aka tafi zuwa kotu. Sai dai a zaman kotun na yau a gaban mai shari'a Ibrahim Sarkiola an karanto amarya laifinta da ake zarginta da shi, amma dai ta musanta. Daga nan ne mai shari'a Ibrahim Sarkiola ya ɗage zaman har zuwa 19 ga watan nan da muke ciki. Jim kaɗan bayan fitowa daga wannan kotu, wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya miƙa abin magana ga uwar gida wacce ta yi masa bayani dalla-dalla kan yadda wannan lamari ya faru.
Ban san abin da ya haɗa ba, ni dai na fito za a kai ni asibiti ba ni da lafiya, sai kawai na ganta a kusa da motar nan. Motar mai gida ce ya turo a kai ni asibiti saboda ba zan iya tuƙa tawa ba. Sai na ce mata ina za ki je, sai ta ce min matsa mata. Sai na ce mata a'a da Allah matsa, ni asibiti za ni. To kafin na ƙarasa rufe ƙofar nan sai kawai na ji duka a goshina.
Ko da yake dai wakilin namu ya yi ƙoƙarin jin tamakin amarya, sai dai tuni alƙali ya aike da ita zuwa gidan kaso. Tun da dai an shigar da ita cikin motar nan da ake kira shiga ba biya, fitowa sai da hawaye. To Allah Ubangiji ya kai mu ranar 19 ga watan. To a yanda hankulan mazauna karkara ya karkata kacokan zuwa gona domin ci gaba da aikin gona bayan faɗuwar damina, wanda tita mai suna mun kaila ya shigo inda yake zargin hakimin Rano da karɓe musu gona, ya kuma hana su noma ta tare da karɓe masa naira miliyan 1 a matsayin kuɗin kunji-kunji da za a bi domin dai dawo masa da gonarsa, kamar yadda wannan dattijo ya bayyana.
Matsala ta matsala ce tsakanina da hakimin Rano da yake so zai ƙwace mana gonan mu Maniru tafi da hakimin Rano. So yake haka kawai ina saukan mutane a gurin, ina jin daɗi, ina karɓar kuɗaɗe a gurin su. A yi mai da ta duk da muna idan ta kama yanzu Fulani na ciki suna nan ban kasa ciki. Mun je za mu taɓa ya hana. Kace me dalili? Yace ai ce dai a daina. Wace ai haƙin mu ne, ai ta mu ce. Wallahi kuɗi na ya fi miliyan 1 a gurin sa. Karɓar kuɗin yake sai ma'aikata sun zo wanda masu kula da irin wannan guri saboda haka na so a yi musu wani abu.
Abdullahi Bello Gadon Kaya shine shugaban wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a nan Kano. Ya ce sun iya bakin ƙoƙarinsu wajen gayyato wannan hakimi na Rano domin dai jin ba'asi, amma dai hakan su bai cimma ruwa ba.
Waɗannan bayan Allah su tara ne suka zo ofis ina, suka zo suka shigar da ƙorafi, muka musu tambayoyin da za mu iya gamsuwa akan wannan gona, suka gaggaya mun duk abin da ya faru, sai muka gayyato shi domin a samu maslaha tsakaninsu. Saboda haka bayan mun kira shi, su kuma suka samu delay na mota a hanya. To bayan sun ya tafi sai suka zo, sai ce zai dawo washe gari ranar Juma'a. Suka zo tun ƙarfe 10 na safe har ƙarfe 6 na yamma bai zo ba.
To kan wannan zargi ne ya sanya filin Inda Ranka ya tuntuɓi hakimin na Rano ta wayar tarho, wanda ya ce ya san da wannan maganar gona, to amma dai batun wancan kuɗi da ake cewa ya karɓa bai san da su ba. Ga ma dai ƙarin bayanin da ya mana.
Gurin nan da suke magana a kansa Guri ne wanda yake makiyaya ce a Tauri. Makiyayan nan tun ina dagaci haka na zo na same ta ɗan shekara 60 70 ma a nan bai taɓa ganin wani ya ji ya sunkuya ya noma gurin ba. Kuma ni ba hana su tasarrafi ne da guri ba. Amma dai duk gurin da ka zo ka same shi a matsayin makiyaya wanda ba wai burtali ba ne, dutse ne a gurin, ƙaton guri ne wanda Fulani suke zuwa suke sauka a gurin. Magana gaskiya, ni harkar kuɗi ba ta shiga tsakanina da shi ba. Ba zan taɓa manta ba dai ya taɓa ɗauko damman itace ya kawo min gidana. Wannan ma ko ba ni na sa shi ba.
To wannan kenan. To da gara nan kuma sai Garko, inda 'yan sanda suka samu nasarar kama matashin nan da ake zargi da yin garkuwa da abokin mahaifinsa, ya kuma gindaya kuɗin fansa har naira miliyan 100. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine ya bayyana haka. Wannan matashi dai mai suna Isa ya bayyana yadda ya dinka kiran wannan dattijo ta wayar tarho yana tsorata shi da cewar sai ya biya wannan kuɗi naira miliyan 100 ko kuma sigar kuwa da shi. Ga dai wannan matashi.
Abokanai na muka yi shawara mu kamo mu aka kira shi a waya, ɗoratar da shi ya ba mu kuɗi. To da aka kira shi aka ɗoratar da shi aka ba zai ba mu kuɗi, da muka ce miliyan 100, to aka karkare a miliyan 2. To a garin haka kuma ya kawo ƙara ta aka kamo ni.
Shi ma dai wannan dattijo ya bayyana kaɗuwarsa da ya shiga tun lokacin da waɗannan matasa suka fara barazanar za su yi garkuwa da shi, amma da ya daure ya sanarwa da 'yan sanda.
Yau ai ko bacci ba na yi, kuma ko abinci biki ciwa, abincin sallan nan da aka yi shi bai ci ba. A ranar ma da suka ce za su shigo, ga su nan za su yi tawagar su kafa uku ce. Rannan a garin mu kaf babu wani bacci saboda wannan abu. Da na kai korafi sai na kai karamar hukuma gun DPO.
Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi ƙarin bayani kan yadda 'yan sanda suka yi wannan matashi kwantan ɓauna tare da tafke shi.
Daga binciken farko, wannan matashi ya tabbatar da cewa tabbas wannan wanda ya kawo korafin abokin mahaifinsa ne, kuma shi ma yana samun aiki ta ƙarƙashinsa. Haka zalika kuma shi ne ya kira wani abokinsa da yake can nesa, yake gaya masa yadda zai yi ya kira shi, yadda a yi ƙoƙari a karɓi kuɗin sai ya turo masa daga can.
To Allah ya sanya mu dace. Daga labarin wannan matashi da ake zarginsa da yunkurin yin garkuwa da abokin mahaifinsa, sai kuma wata 'yar matashiya da filin Inda Ranka zai yi da kuma karatun baya. Kan batun matashiyar nan da muka kawo muku labarin ta ajiya kan cewa ta rataye kanta daga can garin Dauna, ƙaramar hukumar Warawa. Inda mahaifin wannan yarinya ya ce shafa aljanu ne suke zargin ta sanya ta rataye kan nata. Ga dai mahaifin wannan yarinya da ƙarin bayani.
Tana da rashin lafiya na iskokai. To wani lokaci in suka suna bugar da ita, wani lokaci kuma in basu ma bugar da ita ba, ranta zaka gan shi a ɓace. Sai dai in kama lallashinta, in kama lallashinta, a haka a haka, to har kuma su sauka.
To Allah Ubangiji ya ji kan musulmi. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai hukumar lura da zirga-zirgar ababen hawa wato Karota, inda hukumar ta tafki wani matashi da yake mata sojan gona. Wakiliyar Mazinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Hukumar ta Karota ce ta cafke matashin mai suna Lukman Abdullahi, ɗan asalin garin Maiduguri. Yana amfani da yunifom ɗin na Karota wajen karɓar kuɗaɗe a hannun masu motoci. Kakakin hukumar Karota Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa ya ce sun jima suna neman wannan sojan gona, amma sai yanzu ya zo hannu.
Bayan zurfafa bincike muka tabbatar da wannan matashi ne ike yi, ba jami'in Karota bane, wanda muka gabatar wa da manema labarai shi gashi nan ya faɗa da bakinsa cewar shi ne yake aikata wannan abu. To don haka muna amfani da wannan dama mu sanar da jama'a cewa wani mutum mai abin hawa da jami'in Karota ya tsaye da shi ya nemi wani abu na cin hanci a hannunsa, to kada ya bayar, ya kuma gaggauta yin rahoton wannan jami'i ga hukumar Karota ko hedikwata ko kuma rassan hukumar da ke ko ina a faɗin jihar Kano domin a gyara a kawo sauyi ga yadda ake nuna rashin da'a a yi.
Shi ma matashin ya ce ya jima a Kano yana gudanar da sojan gonan, inda ya ce yana roƙo a yi masa afuwa.
Lukman Abdullahi, ni ba dan Kano bane ba. Tun lokacin Boko Haram na zo, 27, a nan Sabon Gari muke zama. Ni an gani ne kawai da uniform din muna aiki. Sakamakon akwai abokan na wanda suke ciki muna zama tare da su. Shine kuskuren da na yi. Ina roƙa amin alfarma, amin afuwa, taimaka.
To an gaida Zinnira. Daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta Ƙofar Kudu kuma ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiola, alamu na nuni da cewa za a iya samun koma baya a shari'ar da ake tsakanin gwamnatin Kano da Malam Abdul Nasir Kabara, domin kwa sabon lauyansa ya nemi da a dawo da shaidun baya gaban kotu domin sake yi musu tambaya. To baka noma kotun ta yarda da wannan roƙo?
A zaman kotun na yau, lauyan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara, Barista Suraj Sa'ida San, ya gabatar da 'yan tawagarsa. A nan ne shi kuma lauyan Malam Jabbar Sheikh Nasir Kabara, wato Barista Alhata Shehu Usman, ya gabatar da kansa. Daga bisani ya gabatar wa kotu wata takarda wadda take ƙara nuna buƙatar ta neman ɗauke shari'ar daga wannan kotun. A nan ne lauyan gwamnati ya yi suka, inda ya ce ai da baki zai yi wannan bayani, ba gabatar da takarda ba. An yi ta Masari yawu akan wannan bayani. Kotun dai ta karɓi takardar a matsayin abin nuni. Kotu kuma ta ce ita ce za ta ci gaba da wannan shari'ar, duba da cewar babu wata kotu da ta dace kamar kotun, duba da matsayinta, kuma kotun ita ce kusa da gidan da ake ajiyar malamin. Daga ƙarshe kotun ta yi watsi da buƙatar lauyan malamin, inda ta ce a ci gaba da yi wa malam tambayoyi. Hakan kuwa aka yi, ciki kuwa har da inda lauyan gwamnati ya fitar da wani littafi daga cikin littafan da ke gaban kotun mai suna Algaya. Haka kuma ya kawo maganar auren dole, inda ya kafa hujja da littafin Almufhim, inda malamin ya ce ba ciki ba ne, yana cikin littafin Umdatul Qari na Badrul Din Al-Aini. Nan ma dai an yi ta bayani. Bayan kammalawa, lauyan malamin ya roƙi kotu da ta dawo masa da shaidun na farko waɗanda gwamnati ta kawo, na ɗaya da na biyu da na uku. Nan ma dai lauyan gwamnati ya suka. Daga ƙarshe kotu ta ce za ta yi nazari akan wannan buƙatar, ta kuma ɗage zuwa ranar 11 ga watan 8 na wannan shekarar. Bayan fitowa daga kotun, na yi ƙoƙarin jin ta bakin lauyan gwamnati, amma sun ƙi cewa komai. Na kuma tuntuɓi lauyan malamin, wato Barista Dalata Shehu Usman, inda ya yi filin Inda Ranka ƙarin haske.
Amma daga cikin shaidun da za mu kawo akwai wancan shaidu na prosecution, wato wanda suka shaida wa masu gabatar da ƙara. Su muke so mu yi amfani da su a wajen mu masu tabbatar da tamu kes, saboda na ga wasu abubuwa da suka faɗa zai taimaka mana. Shi kuma shaida, ko yana ra'ayinka ko baya ra'ayinka, ya halatta ka kira shi zo ya zama shaida, domin daman buƙata ake da gaskiya ta fito, ba sai wanda kuke da fahimta da shi da in yanzu zai goyi bayan ka ba. Duk da ba su da fahimta da mu, mu mun da in sun zo abin da za su faɗa zai amfani kes ɗin mu, zai tabbatar cewa mu masu gaskiya ne, zai tabbatar da duk abin da muka faɗa muna da hujjoji akai, kuma insha Allahu zai bayi zuwa ga korar wannan shari'a.
To an gaida Baka Noma. Daga can garin Ibadan kuma wata mata ce ta sake garzayawa kotu, inda ta nemi kotun ta raba aurensu da mijinta bisa guduwa ban ɗaki da yi a lokacin da barayi suka kawo musu hari a gidansu da daddare. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
Matar mai suna Asiyata Oladejo ta shigar da ƙarar mijin nata mai suna Abidemi gaban kotun Mafo da ke garin Ibadan, babban birnin jihar Yobe. Asiyata ta ce ta shiga tsananin kaduwa lokacin da 'yan fashin suka shiga gidan nasu, kuma ta nemi mai gidan nata sama ko ƙasa bata gan shi ba. Ashe ya ɓuya a banɗaki, ya bar ni da yara, 'yan fashin suka yi abin da suka ga dama a gidan. Sai da suka tafi muka ga ya fito daga banɗakin. Ko da mai shari'a ya waiwai wanda ake ƙara, ya ce da gaske ne na ɓuya a banɗaki lokacin da 'yan fashin suka shiga gidan, amma bayan nan ba yanda ban yi da ita ba ta dawo gida ta ki. A ƙarshe ya roƙi kotun ta bar masa 'ya'yan nasa saboda kowa ya san shi namiji ne mai kulawa da iyalansa. Alƙalin kotun mai shari'a SM Akintayo ta ƙi karɓar ƙorafin nasa, inda ta ce Asiya za ta fi kulawa da su, amma su biyu za su ɗauki nauyin karatunsu.
To an gaida Zakariya. To an gaida Zakariya da kuma rahoton ka ne za mu leƙa fanninmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Abdallah Abubakar da asibitin ƙashi na Dala suka rubuto. Wannan ɗan ƙanƙanin yaro dai ina fama da lalurar ƙafafuwa, har ta kai asibitin ina nemi naira 17,000 a matsayin kuɗin da za a masa sanduna domin dai isa mu dinka dogara da su. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Sai kuma takardar wata matashiya mai suna Maryam Hassan da asibitin Murtala suka rubuto. Wannan matashiya dai ta gamu da tsautsayi bayan da aka ture ta a daidai sahu. Hakan ya sanya ta samu karaya har kusan guda bakwai a kafa. A yanzu haka an ce wasu tsutsotsi ne suke fitowa da ƙarƙashinta sakamakon jimawa da ta yi ba ɗora ta ba. Kuma mahukunta na asibitin ƙwararru na Murtala suka nemi naira 100,000 a matsayin kuɗin da za a ɗora ta a kuma ci gaba da kula da rayuwarta. Sai kuma takardar wata ɗaliba daga kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Wannan ɗaliba dai tana neman ya bayan Allah da taimaka mata da naira 20,000 da ɗoriya a matsayin kuɗin da za ta yi registration. Da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba. Barci Shafaɗi shine wanda ya jagoranci shirin, ni kuma Yusuf Bala Abdallah da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Freedom, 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 freedom.